أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da darussanmu na ƙawa'idul lughatul arabiyya ligayar nadiqina biha, za mu yi bayani a yau insha Allah subhanahu wa ta'ala akan hurufin nawasik, wanda su hurufin nawasik kamar yadda kuke gani akan allo wasu harufa ne da suka kasu gida biyu. A farko za mu yi magana menene yasa ake kiransu annawasik, sannan sai mu zo mu magana akan kashe-kashensu, sannan sai mu zo mu magana akan reshensu. Da farko abin da yasa ake ce musu annawasik, kafin mu karanta ibarar da kamar yadda kuke gani, wasu harufa ne da idan suka shiga cikin jumla da take ismiya suke sauya ma wannan jumla ɗin tsari, suke sauya mata hukunci, suke sauya mata fuska. Idan kuma ba su shiga cikinta ba, tana nan a yadda take a matsayinta na jumla ismiya mubtada wa kabar. Amma da zarar sun shiga cikinta, to za su sauya mata hukunci ne. Daga lokacin za su ba ta wani hukunci daidai da harafin da ya shiga cikinta. Summiyatin nawasik bi hazal isim, an ambaci nawasik waɗannan harufa ɗin da wannan sunan ne a bisa dalili li'annaha, saboda waɗannan harufa ɗin suna shiga tadkulu alal jumla, suna shiga cikin jumla, cikin sentence, fatugayyir fi i'rabiha, sannan sai su sauya li'irabin wannan jumla ɗin. To wannan ya sanya aka ce musu nawasik, ma'ana masu shafe wani hukunci su ba da wani hukunci. Annawasik wa tanqasimun nawasik ila qismain. Nawasik sun kasu kaso gida biyu. Al'af'alu, a farko a kashi akwai aiki, wanda wasu daga cikin haruffa ɗin aiki ne, su suna da sigar aiki ne. Na farko shine akwai kana wa akwatuha, akwai kana da ‘yan uwanta, wanda kana da ‘yan uwanta ayyuka ne, af'alun ne amma naƙisa, wanda za mu zo mai bayani insha Allahu a darasi na gaba dangane da waɗannan wato ainihin anwa ɗin, kana wa akwatuha. Sannan haka nan kuma al'af'alu shuru, haka nan wasu ayyuka da suke na shuru ne wanda za su zo su shiga, ma'ana kada wa akwatuha, kamar irin su kada wa akwatuha, dukkansu af'alu shuru ne, irin su akaza, bada'a, shari'a, habba da sauransu. To waɗannan su ake ce musu af'alu shuru. To idan suka shiga cikin mubtada da kabar suna sauya hukuncinsu dukkansu da ita Kada wa akwatuha ɗin, ma'ana af'alu shuru, da kuma kana wa akwatuha, dukkansu af'al ne. Sannan kuma daga cikin kashe-kashen wato ainihin nawasikh akwai huruf, wanda su ba ayyuka ba ne, su harrufa ne dukkansu. Su kuma sun kasu gida uku ne. Na farko akwai inna wa akwatuha, akwai inna da ‘yan uwanta, inna, ka anna, lakinna, la'alla, laisa, duka waɗannan wato ainihin harrufa ne. To sannan kuma akwai kashi na biyu a ɓangaren huruf, shine la annahiyatu lil jins. La annahiyatu lil jins, wanda take kore jinsi. To ita wannan la ɗin da tana aiki ne da sharaɗi, tana zuwa ne da wasu sharuɗa. In waɗannan sharuɗan ba su zo ba, to wannan la ɗin ba la annafiya ba ce lil jinsi, sai dai ta zama la amma za'ida kawai, la amalu laha, za ta zama ba ta da wani aiki ne. Sai a kaso na uku wanda suke na ƙarshe, su ne wato ainihin alhuruf almushabbaha bilaisa, harufan da suke da wato ainihin kamanceceniya da laisa, misali la, ma, da kuma lata da sauransu. Duka waɗannan harufa ɗin suna aiki ne aikin da laisa take yi, ma'ana hurufin ne, harufa ne amma na nafi, na korewa. To waɗannan su ne ake ce musu annawasik. Annawasik guda biyar ne. Uku harufa ne, biyu ayyuka ne. Sai kuma bayani. Tadkhulu kulliha alal jumlatil ismiyya, walakin likullin minha daurun taqumu bihi. Waɗannan harufa ɗin da kuke gani guda ɓangare uku, da waɗannan af'alin da kuke gani guda ɓangare biyu na wato ainihin da suke ɗauke da hukuncin nasku, to dukkansu suna shiga jumla ce ismiya, amma fa kowanne daga cikinsu akwai aikin da yake yi. Ma'ana wanda suke ɓangaren aiki ga aikinsu, wanda suke ɓangaren hurufi, harufa ga aikinsu. To don haka idan mutum bai san me ake nufi da huruful nawasik ba, to waɗannan su ne harufan nawasik. Kuma dalilin da yasa aka sa musu nawasik saboda suna sauya hukunci na mubtada da kabar. Imma ya zamana cewar waɗannan nawasik ɗin aiki ne ko harufa ne. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, a darasinmu na gaba za mu yi bayani insha Allahu akan kana wa akwatuha, aikin kana wa akwatuha wanda shine na farko insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi na yau. Ina ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.